Muhimman abubuwan da ya kamata ku sani kan lissafin kwanan wata a kalandar Musulunci. 1 ga watan Muharram shine ranar farko na shekarar Musulunci, wadda a bana ake shekara 1446 bayan hijira. Lissafin kalandar Musulunci ta Hijiriya ta fara lissafi ne daga shekarar da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Amma sai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama da shekara 7, 17 Hijiriya, a zamanin khalifa na biyu Umar bin Khattab aka kirkiro kalandar Hijiriya. A shekarar ce bayan samun wasu wasiƙu da kwanan wata amma babu shekarar da aka aiko su, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya buƙaci Umar radiyallahu anhu da cewa akwai buƙatar yadda za a riƙa bambance kwanan wata da shekaru. A sakamakon haka Umar radiyallahu anhu ya yi shawara da sahabbai har a ƙarshe aka amince da fara ƙirgen shekarun da shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina. Ko da yake lokacin ganawar akwai sahabban da suka ba da shawarar a fara ƙirgen da shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, da waɗanda ke ganin a yi amfani da shekarun Farisawa da masu ganin a yi amfani da shekarun Rumawa. Shekarar Musulunci na da watanni 12, inda wanda a farko da ƙarshen kowane wata ke kamawa da ganin jinjirin wata. Ana fara neman jinjirin wata ne a ranar 29 ga kowane wata, idan har an gani, washe gari zai kasance ranar farko ta wata na gaba. Idan kuma ba a ga jinjirin wata ba a ranar 29, za a ƙara kwana guda, watan ya kasance mai kwanaki 30, wanda shi ne mafi yawan kwanakin wata a Musulunci. Jerin watannin Musulunci: Muharram, Safar, Rabiu Awwal, Rabiu Sani, Jumada Awwal, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajja. Watanni masu alfarma. Daga cikin watannin akwai guda huɗu masu alfarma, su ne Zulqa'ida, Zulhajji, Muharram da kuma Rajab. A cikin waɗannan watanni an haramta yin yaƙi sai dai wanda aka kai wa hari. Falalarsu. Daga cikin falalolinsu, Allah ya rantse da kwanaki 10 na Zulhajji. A cikin Zulhajji ake aikin haji. Babu yinin da ladan aiki a cikinsa ya fi na kwanaki 10 na farkon Zulhajji. Akwai hani mai tsanani kan aikata saɓo ko zalunci a cikinsu. Cikin yini mafi girma a shekarar yake, wato ranar Arfa. Babu azumin da ladansa ya fi na ranar Arfa, 9 ga Zulhajji kenan. A cikinsu 10 ga Muharram Allah ya halaka Fir'auna ya tseratar da Annabi Musa. A cikinsu ake azumin Tasu'a da Ashura 9 da 10 ga watan Muharram. A cikinsu Allah ya fanshi Annabi Isma'ila da ragon layya daga aljanna. A cikinsu ake babbar sallah da yin layya.